Gwajin takalmi. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Mun zo muku da wani labari mai daɗi, mai faɗakarwa kuma da ilmantarwa, sannan kuma da nishaɗantarwa. Ga labarin kamar haka. Ya yi mata alkawari, ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Shi kuma bai taɓa jin tausayin mace ba don ya raba ta da budurcinta. Amma yanayin da ya ga ta shiga shi ya fi kawo masa matsala. Ta yi matuƙar kuka, sannan kuma ta yi nadama ina ma bata so shi ba a ranta. Cikin ruwan zafi ya sa ta, sannan sai da ya kai ta asibiti. Ya shiga da ita gida har ya ajiye ta, bata tamka masa ba. A falo ta samu hajiyarta ta idar da sallan isha'i, ta ce, "Ina kika je? Kin sa ni a damuwa. Tun sa'ad da kika fita hankalina ya tashi. Faɗuwar gaba ta yawaita a gona. Ki faɗa min inda kika je." Tana mata faɗa, tana mai ƙura mata idanu. "Amal ta faɗa min kin fita da shi, wai ke me kika ɗauki zuwa gidan saurayi ne? Shin namiji ma na zuwa wajenki ya aka yi ya aka ƙare ne, ballantana ke ki tafi wajen shi? Shin wai wannan wace irin ɗabi'a ce kika samo mana? Ki ji tsoron Allah, domin duk sa'an da kika ci amanar iyaye ta wajen fatali da maganansu, kika ƙi musu biyayya, sannan kika ƙi bin tarbiyyar da suka baki, to matuƙa zaki nadama, domin bai yiwuwa soyayya babban haɗari ne. Ki sani idan so yayi yawa ƙarshen sa ana faɗawa halaka, domin ba za ki fahimci hakan ba sai son ya kai ki ya baro ki. Kuma da yawa wasu matasan fakewa suke da so su yaudari 'yan mata, sai sun kai ga biyar buƙatarsu, sannan sai su gano ba son ki suke yi ba. Dama sha'awa ce, ita ko sha'awa da kun haɗu shikenan. Ina jan hankalinki don gudun faɗawa ga mummunar ƙaddara. Dan namiji ba abin yarda ba ne. In ya kai ki ya baro ki shikenan. Idanuwan Nabila suka ciccika suka kawo ƙwalla. Ji take kamar mahaifiyarta ta gano abin da ya faru. Nan ta fara tunani, anya mahaifiyarta bata gano abin da ta aikata ba? Shikenan ta yi zina, to ya za ta yi? Shikenan ila ita ma sha'awarta yake. Ya sa ya lallaɓe ta ya aikata mata wannan. Sai kuwa ta fashe da kuka mai ƙarfi, wanda ya sa hajiyarta ta zuba mata ido, tana yi mata kallon zargi. Ta ce, "Nabila, ki faɗa min gaskiya. Shin me ya faru da ke?" Ta ce, "Hajiya, ba zan ɓoye miki komai ba, ina ganin kaman Ansar ba zai aure ni ba. Jikina yana bani baya so na." Ta ce, "To ai ba shi kaɗai bane namiji. In dai bai cutar min da ke ba, to ya je Allah zai kawo min ke, zai kawo min wanda ya fi shi a wajenki. Ni dama bai yi min ba. Dan dai ke kina son sa ne, sannan kuma mahaifinki yana son sa. Dan ni idan har za a kira mutum babban yaro, to ni na ɗauke shi a matsayin ɗan daba ne, irin wanda ya gagari jama'a. Dan dai babanki ya ce min wai babban yaro shine wanda yake da kuɗi da kuma iya kwalliya da sauransu, kowa da yadda ya ɗauki abin. Amma ni dama Ansar bai yi min ba a raina. Hajiya, wallahi ina son sa, kuma wallahi soyayyan gaskiya nake masa. Ki yi min addu'a ya aure ni." Hajiya ta galla mata harara ta ce, "Yaran yanzu halin ku sai ku. Kun ɗauki aƙidar da ba taku ba. A san da muke da ƙuriciyarmu har aka yi mana aure ba za mu iya maganar samarinmu ba. Ballantana a ce wai mu zo gaban iyayenmu muna maganar samari. Yaran yanzu sai addu'a." Nabila kam a ranar ta kasa taɓuka komai. Tana ƙunshi a ɗaki tare da tarin nadama. Tunanin da take yadda Ansar ya yi ya yaudare ta har ya sadu da ita. Wato ya lalata mata budurcinta. Domin kuwa abin da ya faru da tsakaninta da Ansar ya ƙi barin zuciyarta balle ta huta. Ta kashe wayoyinta, duk wani abin da zai haɗa ta da shi ta ɗauke shi. So take ta manta da shi, ta sake sabuwar rayuwa. Ta yi masa Allah ya isa, ta roƙi Allah ya saka mata abin da ya yi mata. A ɓangaren Ansar kuwa abin da ya faru ya ɗan taɓa shi kaɗan. Ya san iya cutarwa ya cuce ta, don ya san iyayenta sun yi mata tarbiyya, sai dai ko kaɗan ba zai iya amince mata ba.
Hakan da ya faɗa sai ya ji abin ya caki zuciyarsa. Lallai akwai babban abu. Ya yi ta kiran wayanta amma bai samu ba. Da kansa ya zo gidansu lokacin da ta fito. Lokacin da ta fito ya firgice don ganin yadda ta fito ƙwarangwal da ita. Nan fa ya kaɗu, ya sani ko hakinta kawai zai iya kama shi. To me ya kamata ya yi? Ta zauna kan kujerar ƙarfe, sai kawai ta rushe da kuka. Ya ce mata, Nabila, abin da ya faru ya riga ya faru. Ai zan aure ki. Ta ɗan ji sanyi a ranta. Ya ce, kada ki furta abin da ya faru a gare mu ga kowa. Ki ɓoye, ki sa wa zuciyarki ƙaddara ce. Ta ce, babu wata ƙaddara Ansar, da niyya ka yi. Ka jima kana son karɓar man abin da ya fi komai daraja. Gashi ka yi nasarar karɓarsa a gare ni. Ka ce ba zan yi kuka ba, sannan kuma ka ce ba zan damu ba. Ban taɓa yin wannan aikin ba. Ka sa ni na saɓi Allah Maɗaukakin sarki. Ka sa ni na ci amanar iyayena. Idan har mahaifiyata ta sani za ta yi tir da haihuwata. Ya ce, ki bar shi a ranki, na ce zan aure ki. Ta ce, anya kuwa Ansar? Jikinsa a sanyaye, ƙwaƙwalwarsa cike da tunani. Ya rasa mai zai yi. Ta sake kallonsa ta ce, Ansar, na dogara ga Allah. Kuma duk abin da ya faru a tsakaninmu ƙaddara ce. Sai dai ba zan ɓoye maka ba. Ba zan taɓa yafewa wanda ya yaudare ni ba. Sannan kuma ya raba ni da abin alfaharina. Ansar kuwa cikin marainiyar murya ya ce, ban gane abin da kike nufi ba. Ta ce, ba za ka gane ba, lokacin da za ka gane zai zo Ansar. Ta juya ta tafi ta bar shi a tsaye. Washe gari, Ansar ya turo Aliyu da kaya cike da mota a kawo mata. Har motar. Hajiya ta ce, ya yi tafiya ne ya kawo tsaraba? Sannan Hajiya ta ce, waɗannan kaya haka na meye? Aliyu ya ce, ya yi tafiya ne, tsaraba ne. Hajiya ta ce, a'a, bai kamata a yi ta ta'adin kuɗi ba. Ya fito kawai a yi bukinsu ne kawai, amma wannan kaya da yake kawa ba su ne damuwansu ba. Lokacin da Aliyu ya koma yana ba shi labari ya firgice. Aliyu ya zuba masa ido ya ce, kai ɗan iska ne, a yanayinka ka yi gwajin takalmin nan ko? Amma gaskiya baka kyauta ba. Ya yi murmushi ya ce, kaga ya yi man cif cif. Ya ce, to kawai ka yi haƙuri mu sha shagali. Ummi ta iso gidan MD Muhammad. Ita da wata dattijuwa, sai dai sun yi rashin sa'a. Hajiyan Ansar ba ta ƙasar ita da mai gidan shi. Ƙanwar babansu suna ce mata Mamsi. Irin wayayyun matan nan ne waɗanda kana ganin su duniya ce a gabarsu. Sun iso an sauke su, sun so ganin hajiyar, amma ta sa Mamsi ta ce ba sa nan, amma idan kun gani shi kenan. Menene matsalar ku? Ta ce wannan ‘yar wata ce, sunanta Ummi. Na zo ne akan batun lalata min ita da Ansar yayi. Shi ne yasa na zo mu sasanta a yi maganar aure. Mamsi ta dinga wani irin dariya. Tana dariya tana faɗuwa ta ce, ashe ke kina da wani ƙarfin hali har da zaki iya zuwa da wannan maganan a gidan nan? Da ki sani, ni ɗana ba zai yi haka ba, kuma yana da wacce zai aura. Hajiya Kanje ta ce, ke fa ya mace ce, in ‘yarki aka yi wa haka za ki ji daɗi? ‘Yata ba za ta yi ba, saboda talauci yake sa ‘ya'yanku bin maza. Wato in ji Mamsi kenan. Hajiya Kande ta ce, mun yi miki kama da mabarata? Ki sani ‘yata tana ɗauke da cikin ku, kuma za mu gaya wa duniya. Ta ce ɓullar ciki ba abin damuwa ba ce a gare mu, domin akwai lokacin da za a cire shi. Damuwa ta ni shine yadda yaronmu yake zubar mana da iri a inda bai dace ba. Hajiya Kande ta zura wa Mamsi ido ta ce, tabɗi. Yau na ga ikon Allah, kina ‘ya mace musulma bahaushiya. Shin in masifa ta kunno kai, mu taru mu kashe ta, amma ke kin nuna ke ba Yahudiya ce. Ta ce lallai kam zan shayar da ke mamaki. Ta ce ke za ki sha mamaki, tunda yarki ce za ta iya haifar shege, kuma sai mun ga dama za mu amsa. Ta ce Ummi, tashi mu wuce. Har sun wuce sun tafi, sai Mamsi ta biyo su tare da kuɗi. Ta ce gashi nan ki je ki zubar da cikin.
Ta jefa musu cikin mota. Hajiya Kande ta kalli Ummi ta ce, matar nan ba ta da mutunci. Amma kada ki damu, idan ta san wata ba ta san wata ba. Hajiya ta Kande ta ce, ki riƙe kuɗin, ni na san abin da zan yi masa. Masu sauraro, ku biyo mu a kashi na biyu ku ji yadda za ta kaya tsakanin Mumsi da Hajiya Kande. Ga Ansar ya yi ma Nabila ciki, amma kuma ya kamata Mumsi ta kasance wadda za ta goya baya a kashe rikicin, amma ita bata damu ba. Ku biyo mu a kashi na biyu ku.